Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Rauni ko ƙarfin tunani na jama'a shine yake jagorantar su wajen tunkarar ƙalubale na rayuwa ko fafutukar cira likafar su zuwa wani mataki a doron duniya. Tsarin tattalin arziki na magance yunwa ciki yana daga cikin nakasu da ya ƙofar da tunanin jama'ar wannan yanki wajen kulla wata babbar tijara da za ta haska tauraruwarsu a Najeriya. Shin da wani irin tunani jama'ar Arewa ke neman inganta tattalin arziki?
Kullum mun tashi wa'ancan muke kallo mu suna zagin mu, suna danne mu. To ya za a ba su danne mu ba? Tunda sun fi mu ƙarfin ma ilimi, sun yi za su iya kashe kwabansu na ƙarshe da suke da shi suka mallaka, za su iya biyo ɗansu ta makaranta zauna da yunwa, domin sun san in yayi karatun Allah da gobe su fi kwakwashi a unguwarsu. Amma mu ba za mu iya wannan ba, sai dai mu ci daɗi yau, ba ma tunanin ƴaƴanmu gobe. Shi yasa gaba ɗaya sai ya zama na arewa ta rushe, ko mu yadda ko kar mu yadda, Hausa ta kare.
A dakace mu.
Fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mai da al'umma.
Jama'a barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shi da tsarin tattalin arziki, walau ko na mutum ɗaya ne ko kuma na jama'a da yawa, wata tarbiyya ce ta samar da arziki da kuma irin dabarar da ke sarrafa arzikin domin ganin ya yauki har ya hayayyafa a cikin wani lokaci. A wani tsari kuma, tattalin arziki ya ƙunshi samar da arzikin, sarrafa shi da kuma rarraba shi ko cinikayyarsa a cikin al'umma. Ta yadda wasu ke shiga cikin harkokin sarrafa arzikin, wasu kuwa su sanya jarin su a harkokin rarraba shi ko cinikayyarsa. Duk da irin tsarin da jama'a ko al'umma ko ƙasa suka ɗauka a fagen inganta tattalin arziki, suna duba shi ne akan irin doron al'ada ko yanayin zamantakewa irin tasu. Hakan shi ne ya sanya akan samu bambance-bambance akan harkar tattalin arziki na ƙasashe, yayin da wasu suke yin tsarin gurguzu, wasu sai suke bin tsarin jari hujja, wadda dukkanin waɗannan tsare-tsare sun haifar da wani tsari na zamantakewa da dangantaka tsakanin jama'a. Ga misali, a cikin tsagwaron tsarin jari hujja, mallakar da wata kadara ko dama ta sarrafa arziki da samo shi tana hannun ɗaiɗaiku ne, wato ba jama'a ne ta hanyar haɗin gwiwa suke da damar mallaka ba. Kuma shi irin wannan tsari yana iya bawa mai ƙarfin jari damar mallake duk wata dukiya da ke yawo tsakanin jama'a, ko da kuwa hakan zai iya jawo jama'a da dama su fada cikin rashin akwai. Irin wannan tsari, kamar yadda ake gani a ƙasar Amurka, ya sanya ƙasa da kashi 1% na jama'ar Amurka waɗanda su ne suke da jari suka mallaki kashi 90% na ɗaukacin dukiyar ƙasar. Ta haka duk yadda mutane suka zuba ido domin jiran samun wata gajeruwar hanya ta samun arziki a rayuwa, sai ga an yi musu fintinkau cikin ƙaramin lokaci. Shi kuma a ɗaya ɓangaren, tsarin gurguzu ya hana mutanen waccan daman ne, inda duk wani tasarifi na dukiyar ƙasa yana hannun al'umma ne, kamar dai tsarin da tsohuwar tarayyar Soviet take kai. To dukkanin waɗannan tsare-tsare dai na tattalin arziki sukan yi kama ne da zubi na zamantakewa na mutane, domin yayin da wasu kan zaɓi jari hujja ya yi musu daidai saboda jama'ar su sukan iya linƙaya a cikin wannan tsari. Idan aka ɗora irin wannan tsari akan wata al'umma, waɗansu 'yan kalilan ne za su wawashe dukiyar su bar jama'a masu tarin yawa cikin tagumi. Irin wannan hankoro ne da zafin nema a doron tsarin jari hujja ya sanya wasu al'ummai a wannan ƙasa suka wawashe dukiyar suke juya ta, inda suka bar jama'ar yankin ƙasar Hausa akan doron tsarin tattalin arziki na ciyar da kai ko magance yunwa ciki, ko kuma tsarin ɗora buri gaba ɗaya kan gwamnatoci ko hukumomi da ke mulki. Ire-iren waɗannan tunani na zamantakewa da baya buƙatar dogon buri, wanda mutane ke neman abubuwan jefa a bakin salati, shi ne ya sanadiyar ɓullar wasu al'adu da a zahirance sukan iya yin naƙasa akan al'adun da su ne za su iya kawo bunƙasa tattalin arziki na jama'a. Domin yanzu idan aka yi la'akari da tunanin da ke yawo a kayuwan ƙananan almajirai da ke gararan ba na barace-barace, za a ga irin tunanin da ke kwakwalensu ba shi da wata alaƙa da irin ƙalubale da ke tunkarar shekaru masu zuwa a wannan ɓangare na Najeriya. Na samu zantawa da wasu daga cikin almajiran, ga kuma yadda tunaninsu yake.
Mustapha, na zo ne karatu daga Atiman zuwa Takai.
Cikin ranakun da kake yin bara, akwai ranar da ka nemi abinci ka rasa?
Gaskiya akwai.
To da ka rasa ɗin nan ya kai?
Wurdi na je nake ta yi.
Wurdin ya saka koshi? Ba kwa karatun boko ko?
Muna yi da, amma yanzu ba mai.
To ba kwa so ne?
Muna so.
To yanzu a rayuwa idan aka ce ka sauƙi ko kuma ka haddace, me za ka yi?
Idan ci gaba da tilawan yabo almajirai na nema.
Marke, can garinmu ne karatu muka zo. Bara nake ga nake ciyar da kaina.
Ya barar ana samu?
Ba da sosai ba, ana samu dai ba mai yawa. Ana samu da zubi zubi.
Kuma ranar da ba samu ba yake?
Sai dai hakura.
Sai dai hakura.
To ina zai samu?
Ba wanda zai ba mu eh Allah.
Muhammadu daga Sundumina.
Idan ka gama karatu bayan ka sauke, me kake so ka zama a rayuwa?
Eh. Me nake so na zama? In so samu ne. Ce so samu ne.
Eh.
A ce ina da kuɗi. In ina da kuɗi a ce na biya bukatata.
Wannan abin da kake ka kamo hanyar samun kuɗi?
In dai na samu biyan bukatata, in Allah ya bani karatu, in na samu kuɗi shikenan.
Ka san yadda ake samun kuɗi?
Eh, in ka nema.
Ya ake nema?
Kasuwanni da ka bi. A in na nemi lahira, duniyar ma gaba tana nan, tun da ƙarfi na yanzu kan ne wayo. In na samu karatun, amma in na girma ba ta karatun dan ba. Ni boko ni ban iya ba. Ni ban ga amfanin ta.
Me yasa ba ga amfanin ta ba?
Babu.
Sunana Usman, izu na 5. Ina so na tara ni ma yanda kamar malami na tara.
Ya zama ka zama malami kenan?
Kwarai kwa.
Kana koyarwa?
Eh.
To me yasa kake so na?
Wannan shine burina. Kuma ina so na yi sauka. Ina samu kullum na ci na ƙoshi kuma na kawo wansu. Ranar da ban samu ba, ice zan tafi in je yi. Gida gida zan kai abincin ci. Eh.
Wani yanayi marar daɗi ko ƙalubale da kake fuskanta a rayuwarka?
A yanzu haka babu.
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 Ko kaɗan?
Ko kaɗan.
Abbas Limawa.
To faɗa mana burin naka, me burin ka?
Zama ɗan kasuwa. Eh.
Ranar da misali ta zo da a ce rashin sa'a ko kuma tsautsayi, misali ka rasa abinci, ya kake yi?
Ya daina haƙura.
Sai dai ka haƙura ka kwanta ba ka ci abinci ba? Ba inda kake zuwa a baka abinci?
Eh. A taye ku cikin dare karatu. Sai mutum yana bacci, yana baccin ya mai daɗi a taye.
In an yi karatun kuma sai a yaya to bayan wannan?
Bara za ta tafi.
Bara? Da safe? To in an fita yaya kuke yi, ya kuke ga sanyi ko yanayin sanyi wani lokaci ko da damuna?
Sai dai in mutum yana da rigar ɗari ya sa ko leda.
Idan ba shi ba?
Shikenan.
Kai ba ka da ita ko kana da ita?
Niya? Gaskiya ba ni.
Haka kake yawo ba sanyi da komai? Yanzu dai a rayuwarka in ka gama karatun nan kana so ka zama ɗan kasuwa ka ce?
Eh.
Me yasa kake so ka zama?
Sabida a samu na kahewa ko kuma dai haka iyali in kana da su ka samu abincin da za ka ci.
Kai baka da misali buri in ka gama wannan karatun ka tafi makarantar boko ka yi karatu?
Ina da akwai.
Me yasa kake so ka yi makarantar boko?
Abin da ya sa wasu da yawa suna zama masu kuɗi ko su samu aiki haka.
A gwamnati?
Eh.
In an yi karatun boko?
Eh.
To kai ma kana da sha'awa? Kana so ka yi?
Eh.
Fitila, fitila.
Tunda misali ana ta magana bara ba kyau, almajiranci ba kyau, ba karatun addini ne babu ba, karatun alkur'ani ne ba a so ba, a'a, amma yadda aka fito da shi shine ya kamata a canja. Manyan mu da suke fita, in mun je misali a Sudan haka ake karatun allo, idan an je a Egypt haka ƴaƴan musulmin Egypt suke karatun allo, idan ka taho nan a Afirka ta Yamma, in ka tafi Ghana ai akwai musulmi, haka ƴaƴan suke zuwa karatun allo, haka ake a Niger, haka ake a Gambia, haka ake a Senegal, duk inda musulmi suke ana zuwa karatun addini, haka ake a Pakistan. Kaga ba haka ake ba. Mu me yasa ba mu yadda mu canja namu tsarin ba? Idan fa yau aka ce Malam Babangida dan uwan mutum ya makance, shikenan fa sai dai ya tafi ya bara. Duk yawan yan uwansa ba su iya tare shi ba, ba su iya ɗaukar nauyin sa ba, ba za su iya sa shi kuma in ƙaramin yaro ne ya je karatu ba. Ai akwai wanda suke makafin ne sun yi doctors, akwai kurame sun zama doctors kuma sun samu abin yi, suna da sana'ar yi. Amma fa yanzu idan aka ce ka samu larura ka makance kana dan ƙarami ko ka zama kuma kana dan ƙarami, shikenan fa ba mai tallafin ka, hatta mahaifinka ba zai iya riƙe ka ba, sai dai ya ƙyale ka ka ɗauki kwaro ko kuma a baka kaninka ya maka jagora ya tawara. Me ya jawo? Rashin kishin kai ne, rashin taimakon juna.
Fitila, fitila.
Shirya daukacin tsarin tattalin arziki na jama'ar wannan yanki ta dogara ne akan noma, wanda shi kuma irin wannan noma da muke yi a wannan yanki ba wai muna sarrafa shi ba ne kuma mu hau kan doron kasuwar zamani domin tallata shi. Noman da muke irin noma ne da zai wadatar da mai yin sa kawai wajen samar masa da irin abincin da zai sanya a bakin salati. In yayi sa'a ya kai shi shekara, idan bai yi sa'a ba ba zai kai shi tsawon shekarar ba, wanda hakan ya sha bamban da noman zamani da ake yi ko kuma noma domin samun riba.
Wannan irin tsari shine ya sanya tsarin tattalin arzikinmu wanda ya dogara da harkokin noma tattalin arziki ne kawai na neman ciyar da kai, ba wai ɗaukaka yanki ko al'umma ba, wanda matuƙar za mu tsaya akan irin wannan tsari, to kuwa ba za mu samu irin arziki da zai yi yauki wanda zai iya ɗaukaka darajar yanki ko jama'ar mu ta yi gogayya akan wasu harkoki na duniya ba. Mu ɗauki harkokin kasuwanci kawai, wanda ɓangare ne na tattalin arziki a matakin saye da sayarwa da arzikin da aka samar. Wasu al'ummai a wannan yanki sun ɗauki wannan ɓangare ne kuma suka yi shura a kansa faɗin nahiyar Afirka, inda Malam Aliyu Shehu Limawa ya ce irin wannan masu sana'o'i daga kudancin Najeriya sun samu wayewar kan da suke kwakular arziki na wasu ƙasashe har su kawo su yankin su.
Shiga Senegal, suna da 55 million population ɗinsu a lokacin. Amma na san akwai over 5 million Nigerian da suke zaune a Senegal, kuma wallahi 90% ɗinsu Yarabawa ne. Inyamuran da ake magana su ne 10%. Duk abin da ka san da ilimi za a yi, wallahi in ka zagaya za ka same su a gurin. Suna nan a Gini, suna nan a Liberia, suna nan a Salon. Duk na ji Alƙur'an na gansu. Lokacin da muka sauka a Gambia sai ake cewa wai daman akwai wani tribe ba Yoruba ba, ba Igbo ba. Suke cewa daman kuma akwai musulmi, saboda su ba su taɓa ganin Najeriya musulmi. Kuma ga sunan su ne second citizen a ƙasa. Population su ne suka fi kowa yawa bayan ƙasa. Duk abin da za a ci maka ƙwaƙwalwa za ta juya shi, wallahi mutanen suna cikin sa. Idan mu tafi mu yankan farce, mu tura kura, kuma babu mutumin Borno, babu mutumin Sokoto a ciki. Kowanne haka ne. Ba za ka iya cewa dan Kano ne kawai ke fita ko dan Jigawa ke fita yankan farce ba, ko ya turin baro ko ya gadi ba. Wanda suke dama dama su ne masu sayar da tsire ko masu yin balangu ko wanda suke sayar da dabbobi. Ita ce babbar sana'ar mutum arewa da ka je ka same shi na a kudu. Apart from this, the same menial job wanda daga ƙarshe dai kaskanci ne.
Kaskanci ne.
Su kuma ba ka taɓa ganin su ana sun yi wannan abun ba.
Fitila, fitila.
Wannan fa matakin rarraba abubuwan da aka sarrafa ne, ba wai kawai sarrafawar ba. Idan kuwa da za mu yi duba da yadda ake bankaɗo arzikin da kuma sarrafa shi, ita kanta wannan wata fuska ce da aka bar mu a baya, domin ƙarfin tunaninmu bai kai yadda za mu iya sarrafa kayan da muke nomawa ba. Hakan ce ta sanya dukkanin kasuwannin da suka yi shura a yankunanmu kasuwanni ne kawai na sayar da gero da dawa da masara. Amma duk da mun san cewa irin waɗannan kayayyaki akan iya sarrafa su su ba da fulawa, muna ganin hakan bai shafe mu ba ko kuma ba mu da ƙarfin da za mu iya wannan aiki. Ga misali, idan ka ɗauki harkar noman gyaɗa, wadda a baya muka yi fice a kanta har muke samar da man gyaɗa da akan ciyar da ɗaukacin Najeriya har a samu wadda ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. A yanzu iya gyaɗar da ake nomawa a arewacin Najeriya bata wuce gyaɗar da za a soya a kasawa yara suna tallata a matsayin amaro ba. Domin ga alamu mu ne muke soye ta, mu murje ta, mu laƙume a bakin mu. A ita kanta harkar sarrafa gyaɗa amaro ɗin, akwai wasu da ke soya ta, su murje ta, su zuba ta a cikin kwalaye, sukan ci riba fiye da yadda mu masu noman nata muke cin riba. Ba komai ya kawo hakan ba face iya sarrafa gyaɗar ta hanyar da za ta ba masu saye sha'awa da ake kira branding. Ta irin wannan hanya tabbas waɗanda ke inganta irin wannan kaya sun fi masu noma shi samun riba. Haka zalika, idan ka ɗauki yadda ake sarrafa nonon shanu a cikin ƙwaryar bafulatana guda ɗaya, za ka iya haɗa gorar yogurt guda 10, wadda ita kuwa kowace gora ɗaya akan sayar da ita aƙalla kimanin kuɗin ƙwaryar da bafulatana ke sayarwa. Ko shakka babu, ƙarancin ilimi da tunanin sarrafa kaya yana ɗaya daga cikin matsalar da ke sanya masu sana'ar noma su rinka rayuwa akan ɗan kalilan, yayin da wasu da ke shigowa a wannan yanki domin saye da sayarwa da amfanin ke cin ƙazamar riba. Idan da shugabanninmu za su yi la'akari da irin dabarun da muka yi ta magana a kai na su Sardaunan Sokoto akan harkar bunƙasa noman gyaɗa kawai, za su hangi cewa samar da hukumomi na tallata gyaɗa da aka ɗora su akan wani ingantaccen tsari shine ya kawo bunƙasar noman gyaɗar. Domin dole ne fa mu yi la'akari da cewa ƙarancin ilimi zai iya kawo cikas ga tunanin mutanenmu na karkara, ta yadda idan hukumomi ba su shiga cikin harkar tallatawa da saida musu da kayansu ba, za a iya samun asara mai tarin yawa a irin kayayyakin da muke nomawa a duk shekara. Irin wannan asara kuma ba wai kawai asara ba ce ga manoma, a asara ce ga gwamnati da lokacin jama'ar wannan yanki. To irin wannan al'ada ta zama da yar karamar riba ko noman ciyar da kai shine yake karanta arziki a hannun al'umma, da zarar kuma babu kuɗi da ke zagayawa tsakanin mutanen, bunƙasa tattalin arzikin ko bunƙasar ilimi ko gudanar da wani bincike sai ya yi wahala, ta yadda za a tsaya jiya yau. Akan matakin bincike na iri ko fasahar noma, kai koma dai irin asara ko riba da ake ci a noma da ake na shekara-shekara ko rani da damuna, rashin zuba kuɗaɗe akan bincike shine yake tsaye da duk wani ci gaba da muke tsammani za mu iya samu, walau dai akan ingantattun iri ko amfani da takin zamani da dai sauransu. Rashin bincike akan harkar noma na gano tasirin wani shiri ko yabanyar wani iri ba komai yake kawowa ba face dai yin ayyukan noma a makance ba tare da mun san riba ko faɗuwarsa ba. Kuma dole ne hukumomi ne ke da wannan alhaki, ba mutane ɗaiɗaiku ba. Don haka jarin da muka sanya a harkar bincike zai iya bunƙasa tattalin arzikinmu. Shi fa ƙarfin tattalin arziki ba wai kawai ana auna shi ne ta hanyar yawan kamfanoni ko yawaitar gidaje masu tsayi Ba ko yawan motoci, ana hangensa ne ta kwarkwaran rayuwar jama'a bisa doron ƙarfin aljifansu da abin da suke samu, wanda ake kira a turance per capita income. A doron irin wannan awo na arziki, wata hukuma mai bincike akan tattalin arziki da ake kira Economic Associates ta taɓa fitar da ƙididdigar arziki akan matakin jiha zuwa jiha, wadda ta fitar da nauyin aljihu na jama'ar waɗannan jihohi. Yayin da ƙarfin aljihun kowane mutum ɗaya a jihar Adamawa ya tashi akan naira 12,625, jihar Plateau nauyin aljihun mutane yakan tashi ne akan naira 45,615, sai jihar Kaduna mai naira 60,000 da naira 1. Amma idan ka duba jihohin kudu, ƙarfin aljihun mutum ɗaya a jihar Lagos shine naira 188,716, sai jihar Rivers mai 409,997, sannan sai jihar Bayelsa, wadda ƙarfin aljihun kowane ɗan jihar idan za a raba dukiyar jihar zai samu naira 833,647. Idan muka yi duba da irin wannan alƙalma da muka lissafa, ai ko da dai waɗancan sun fi mu nauyin aljihu, ma'adanai da suke ƙarƙashin ƙasar mu da har yanzu muka kasa ribata saboda sai an yi amfani da ilimi za a gano su, game da gaza hangen nesa na alkinta riba har ta bunƙasa jari, shi ma yana daga cikin irin waɗannan matsala da ta kai mu ta baro mu. Shi kansa fasarar arziki a wannan yanki namu ba wai wani abu ba ne mai yawa, domin ko baka mallaki tarin kuɗi ba ko kuma baka iya samar da wani arziki da zaka warware matsalolin rayuwa na mutane ba ta hanyar sabuwar fasaha ko kirkira, matuƙar dai zaka sanya tufa mai kyau ko gina gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, to kai mai arziki ne, ko da kuwa baka ajiye ko sisi a cikin bankin ka ba. A wata ƙididdiga da aka taɓa bayyanawa a lokacin da Charles Soludo yake gwamnan bankin Central Bank, an gano cewa ɗaukacin ajiyar da mutanen arewa suke da ita a bankunan ƙasar nan bata kai ajiyar da 'yan kudu maso kudancin ƙasar nan suke da ita ba. Kuma idan muka yi la'akari da irin waɗannan alƙaluma, shi fa irin wannan ajiya da ake yi a banki da ita ne ake gwada ƙarfin tattalin arziki na mutane. Asali ma da ajiya ne ake iya samun wani jari da za a iya zubawa wajen samar da sabon arziki. Irin waɗannan alƙalama kan jefa wasu cikin tunanin cewa rashin nauyin aljihu shine ya kai jama'ar wannan yanki cikin talauci. Amma duk da irin wannan matsala, akwai ƙarancin mai da hankali akan hanyoyin lamuni da karɓar lamunin na bankuna domin bunƙasa noman ko kiwo. Za a iya gane hakan kuwa idan aka yi duba da irin tarin ƙananan bankuna na ba da lamuni a wasu yankuna inda yankinmu yake baya a cikin wannan harka. Babu yadda za mu iya warware kanmu daga cikin ƙangin talauci da inganta tattalin arziki har sai mun tsamo jama'armu da ke kowane mataki ta yadda za su samu damar ko da kudaje a bakunansu ko kuma samun kulawa ta lafiya da ingantaccen ilimi. Ko da dai babu hanyoyin samar da lamuni na banki ko kuma irin tunanin da fahimtar addini da ke tsoratar da mutane wajen karɓar bashi, idan muka yi amfani da wasu al'adu da muka gada na taimakekeniya, za mu iya cin galabar wannan tsari, kamar yadda Malam Aliyu Limawa ya bayyana.
Akwai ma'aikata ƙwaya ɗaya ko kuma wani sanki yanki na samun tattalin arzikin Najeriya inda Yaraba suke da mutum sama da 7,000, sama da mutum 10,000 kai, wadda ba wanda yake karɓa ƙasar naira miliyan 5 a kamfanonin mai. Ana an yi tufaƙin duk wata suna samun akalla biliyan 150 albashi, wadda jihohi nawa ne yanzu aka tara ba su karɓi biliyan 150 da karɓar tattalin arziki na wata wata da ake yi ba. Wannan bai isa sai mara fintin ba, mun isa mu same su. To mu zauna, Allah ya ba mu albarkar ƙasa, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu koguna, Allah ya ba mu, muna da damadamai. Yanzu in ka ɗauki jihar Kano fa tana da dam sama da guda 20 a Kano ita kaɗai. Ka ɗauki Bakalori Dam, ka ɗauki Gurara, ka ɗauki gurare da yawa, ka ɗauki Gwaranyo, nawa ne manyan damadaman da an yi ittifaƙin in za a yi noman sai mun ci da ƙasashen Afirka ta Yamma, amma mun ki, mun zauna sai dai mu zuba ido a ba mu, wanda bai ba mu ba mu zage shi, wanda ya ba mu kuma shine mutum, shi ma ran da ya hana mu yi mana laifi. Kaga rashin ilimi ne ya jawo. Idan duk muna da ilimi kamar yadda su ƴan kudu suke da ilimi, ai ba za mu yadda mu zauna ma a ba mu ba, domin da a baka gwara ka bayar. Saboda haka su tunanin su ilimi da suke da shi, shi yasa suke da tunani. Ai idan an ce daƙiƙi malam baban gida, ai mara ilimi ne. Idan an ce a duniya baka da wai, mara ilimi ne. In an ce baka da lissafi, mara ilimi ne. In an ce wani bai da tunani, rashin ilimi ne. Sannan kuma mun san kan cewa rashin ilimin nan shi yake haifar da jahilcin nan, shi ne rashin ilimi, shi ya haifar da talauci, shi ya haifar da cututtuka, shi ya haifar da koma baya, shi ya haifar da komai da kake tunani a rayuwa. Kuma wannan da ita aka yi mana tsira, kuma yanzu ma da hakan ake mana tsira. Duk da wannan yawan jami'un da muke da su a arewa, in ka kwatanta yanzu fa mu ake magana akwai sama da mutum miliyan 13 'yan arewacin Najeriya da suke yawo ƙanana akan titi, kuma da ya kamata a ce suna makaranta, amma iyayensu ba za su iya tura su makaranta ba, ba ta wannan suke yi ba. Yanzu a nan arewa mutum nawa ne yanzu a nan dutse ba su abincin rana ba, kuma ba su da shi, wata kuma a gidansu ba su abincin rana ba, ba su da shi. Waye zai taimaka musu a makwatansu? Ba kowa ta kansa yake yi, babu kishi, babu ciya barin taimaki dan uwana. Inda ilimin yayi mana yawa, ai aikin yin za mu samu da yawa. Amma wannan maganar da ake a Najeriya akwai yan babu aikin yi da yawa, me ya jawo ta? Jahilci ne jawo, kuma jahilcin a arewa ai rashin aikin yin yafi.
Fitila, fitila.
Ta wani ɓangare kuwa, haƙuri da kalilan da rashin tunani mai nauyi wajen bibiyar irin harkokin da za su jawo ci gaban tattalin arziki ga ɗaiɗaikunmu yana daga cikin abubuwan da suka jefa harkokinmu akan matakin neman ƙananan sana'o'i, ta inda matuƙar sana'a za ta iya biyan buƙatar abincin da za mu kai bakin salati, to kuwa babu wata damuwa da za ta iya kai mu ga neman wata babbar hanya. Na yi kicibus da wani mai sana'ar telanci da ke yawo da keken ɗinki a wuyansa, wanda ya nemi a saka sunansa, ko da yake dai ya yi kimanin shekaru 5 yana wannan sana'a, amma babu wani lamari da ya karu a cikin sana'ar tasa.
Gaskiya nan sana idan zaka iya haƙuri, zaka iya ci da kanka a cikinta. Dan ka yanzu na kai kimanin shekara 5 kenan ni ina yi. To amma haka ita in ke yi in ci da kaina, in tufatar da kaina duka kamar yadda ka ga ina yi yanzu. A ba zaune in ke wuri ɗaya ba, idan na fita ina zuwa kamar Maiduguri haka ina zuwa ina yi a can. Ko abin ne da ba a tare ba, amma a tare ɗin ne a wata ina ganin kamar dan dubu irin 15 din Allah da zaka iya ijiyewa. Bayan wannan ba wata sana'a sai dai noma haka, abin da kai noma ka ijiye ka fita kake in ya tsira to ka iya biyan buƙatu, ka iya biyan wata buƙatar da shi. Kamar a yanzu haka da ba wata na gamsu da ita, amma ko a gobe yanzu na sa ran in Allah da zan yi ƙoƙarin samu wata in ci gaba da yi.
Fitila, fitila.
Ko da yake da ƙarancin ilimi ka iya zama matsala ta samar da irin wannan canji a tsakanin masu ƙananan sana'o'i, sai dai kuma masu iya magana sukan ce wai taura biyu ba ta taunuwa. Haka shi ma wannan malami mai sana'ar talanci yake gani, domin a ganin sa da asara fa gwara gidadanci.
A yanzu haka idan da son samu ne ina da buri sosai na makaranta, sai dai haka ɗan ƙaramin ƙarfi kawai, amma ina da buƙatar buri na makaranta sosai yadda ya kamata. Makaranta ta boko ta rabu da ta boko gaba ɗaya. Yanzu abin da ya hana yi ƙaramin ƙarfi, ina ganin yanzu na ce zan koma makaranta ba zan iya biyan buƙatun makarantar da yadda yake sana'ar yanzu ba. Gaskiya yanzu ban kai wani mataki yadda yake tsammani ba, amma dai ina ɗan bakin ƙoƙari na kaɗan. A kowanne ban gama ba, ina yi dai.
Firamare.
Ina yi ban gama ba, kuma yanzu kwata-kwata ma na daina. Kawai rahin ina ganin kawai kamar akwai ɗan ƙaramin ƙarfi ne akan yanayinta. Na ce zan ci gaba da yi zan yi takura kaina. Shi ne bayani kamar na kuɗi haka, haka yanzu kamar kana yin ta bukatu ta soma na kuɗi baka da ajiyayyensa, kaga dole zaka buƙaci cewa zaka fita ka nema dan ka yi. Bangaren noma akwai hanya, amma ita ma duk hanya ce ta kuɗi. Yanzu haka in kuɗi ne a noman kana iya kai noman da zaka buɗe wata harkar ma da shi in da kuɗi fa, amma to amma haka ƙaramin ƙarfi zai sa kawai dai ka iya ƙoƙarin ka da zaka iya gyarawa.
Fitila, fitila.
In bayan da aka kara ƙarancin albashi a Najeriya ya kai naira 30,000, sanin kowa ne cewa a bayan naira 18,000 shine mafi ƙarancin albashi, wanda idan muka yi duba da sikelin talauci, duka masu rayuwa akan wannan jimlar kuɗi sun fada cikin sikeli ne na talauci. Kuma mu gane fa, shi wancan sikeli na talauci yana la'akari ne da kuɗin da mutum yake kashewa a tsage ragensa, ba wai kuɗin da zai kashe ga iyalinsa ba. Ga misali, magidanci da yake samun naira 50,000 a wata kuma yake da mace ɗaya da yaya uku da ke dogara akan wannan kuɗi, idan ka raba kuɗin gida uku za ka fahimci cewa shi ma yana rayuwa ne a cikin talauci. La'akari da irin wannan hasashe, talauci da ke addabar jama'ar wannan yanki ya shafi masu aikin gwamnati da kuma sauran jama'a da ke harkokin noma da kiwo da ma waɗanda ba sa yi. Saboda rungumar aikin gwamnati kaɗai a matsayin wata hanya ta bunƙasa tattalin arziki ga ɗaiɗaiku ko al'umma wata raguwar dabara ce wadda take karkewa cikin matsala da nadama idan irin waɗannan ma'aikata sun yi ritaya. Domin daga lokacin da albashin su ya ragu ya koma matsayin fansho, za su gane cewa wasu hidimomi na rayuwa za su yi musu tsauri da shi kansa abincin da za a sanya a bakin salati zai iya fin ƙarfinsu. Matuƙar ana neman linƙaya a cikin irin wannan tsari, sai gwamnatoci da hukumomi da ƙungiyoyi da su kansu masu ilimi a ɗaiɗaikunsu sun tsaya sun yi wani kyakkyawan tsari wanda shine zai iya fitar da wata taswira ta tattalin arziki na iyali, wanda sai mutum ya hau doron wani tattalin arziki shine zai iya wata hidima ko kuma ɗaukar wani nauyi. Matuƙar kuwa hakan bata samu ba, mutane sun dinga ɗaukar rumbume ne mu faɗi ne.
Kullum in mun tashi wa'ancan muke kallo mu suna zagin mu, suna danne mu. To ya za a ba su danne mu ba, tunda sun fi mu ƙarfin ma ilimi, sun yi za su iya kashe kwabansu na ƙarshe da suke da shi suka mallaka, za su iya biyo ɗansu ta makaranta zauna da yunwa, domin sun san in yayi karatun Allah da gobe sai su fi kwakwashi a unguwarsu. Amma mu ba za mu iya wannan ba, sai dai mu ci daɗi yau, ba ma tunanin ƴaƴanmu gobe. Shi yasa gaba ɗaya sai ya zama na arewa ta rushe, ko mu yadda ko kar mu yadda, Hausa ta kare.
Fitila, fitila.
To jama'a, nan shirin zai sa aya a wannan lokaci a madadin Zakariya Muhammad Kani da Abdullahi Yawale waɗanda suka taimaka wajen kawo sautin, sai Malam Aliyu Shehu Limawa wanda ya yi tambiya a cikin shirin. A gida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa.
A fitila za